Ni ina kira da matasa, baka san abin da zaka zama nan gobe ba. Dan Allah su yi haƙuri, daina shaye-shaye.
Ka manta ni'imar lafiya da Allah ya baka da ni'imar hankali ya baka ne domin ka ainihin biyantar da ita wajen da Allah ya da shi. To amma sai ka saba. Kar ka manta lokacin da kake saban, in Allah ya ga dama zai iya makantar da kai.
Suke wannan abubuwa gaskiya bai dace ba. Allah ba su ikon gyara, mu ma Allah ya sa mu gyara al'adunmu gaba ɗaya.
Ci gaba da zagayen yawon sallah da shirin Gari Ya Waye ke yi. A karon farko dai mun kawo muku yadda aka gudanar da sallan Idi a masallatai daban-daban. To a karo na biyu shirin Gari Ya Waye ya ƙara zagayawa, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin iyayen al'umma waɗanda suka yi jan hankali musamman ga matasa waɗanda ke aikata munanan aiki a daidai lokacin da ake gudanar da bukukunan sallah.
Zainab Tasi'u Bebeji. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, ina kira da su. Su ne matasan gobe, su ne manyan gobe. A cikin sala akwai shugaban ƙasarmu. Kana nan kana abu, wallahi yana nan ana gani. Wani yana nan da shi a wayar shi. Ni ina kira da matasa, baka san abin da zaka zama nan gobe ba. Dan Allah su yi haƙuri, komai ka daure, dan Allah su yi haƙuri, su daina shaye-shaye. Su daina shaye-shaye, saboda su ma ba su zauna haka ba, za su yi ba aure. Kuma ka zauna ka yi aure.
Amma ba ki ganin murna ne na sallah ke sa su?
Ai murna ko ba su ma Allah adalci, don ba ka aka ce yayi ba. Jiya ma abin da aka yi huɗu ba kenan, aka ce ba sallar juma'a sallar idi ba ne ka zauna ka ji huɗu ba. Kuma kai murna ka sallah, ko Allah ya gafarta maka ko Allah ya amsa ayyukanka, kai murna, ba wai ka je ka kuma saba ma Allah ba.
Sunana Shamsuddin Hussein Umar. Jan hankali musamman ga ainihin matasanmu da 'yan mata, wannan lokaci suna ainihin ribatansa wajen saba ma dokokin Ubangiji. Wallahi wani bai taba shaye-shaye ba, wani bai taba zina ba, wani bai taba wani aiki mara ma'ana, aiki na alfasha. Wallahi sai a wannan lokacin ganin shi dama ce zai sheki ayan shi, zai abin da ya ga dama ya saba ma Allah. To kar ka manta Allah na nan madakata. Duk lokacin da ka saba masa baka tuba ba, to wallahi tallahi zai kama ka da wannan abin. Kuma kar ka manta ni'imar lafiya da Allah ya baka da ni'imar hankali ya baka ne domin ka ainihin biyantar da ita wajen da Allah ya da shi. To amma sai ka saba. Kar ka manta lokacin da kake saban, in Allah ya ga dama zai iya makantar da kai, dan shi ya baka ni'imar gani. Kar ka manta inda kake zai iya buɗewa wallahi ka nutse ƙasa, dan shi ne ainihin baka wannan damar. To wanda ya baka wannan damar ya baka walwala, bai kamata ka saba mai ba. To wannan shine kiran da muke wa ainihin matasan mu maza da mata, dan Allah su kiyaye karantarwa ta addinin musulunci, kabarbarin nan alizumce su, karatun alkur'ani, duk wasu abubuwa, a yi ziyara, ziyara wanda ya kamata, banda ziyaran ainihin budurwa gidan saurayi, don ana ake samun taɓarɓarewa. Ana samun lalacewar tarbiyya. Iyaye nan gurin laifinsu ne akar makallau, za ga suna barin yaran nan suna kai musu ziyara. To babu yadda za a yi mace da namiji suke ɓanta, an ji mazala ya ce face shedan ne na ukunsu.
Muhammadu Tasu, ya kamata ina faɗakarwa a bisa niyyar wannan mutane suke wannan abubuwa gaskiya bai dace ba. Allah ba su ikon gyara, mu ma Allah ya sa mu gyara al'adunmu gaba ɗaya. To wannan sallah dai Allah ya nuna mana ita lafiya, Allah ya sa mu wani lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin ta gaba lafiya. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata gaskiya a gyara duk abin da za ka yi, kai bisa ka'ida, kar ka keta haddin da bai da kyau.
To daga bisani shirin Gari Ya Waye ya sake karɓan gaishe-gaishen sallah daga bakunan al'umma mabambanta.
Lawal M. Ibrahim.
To ina kai sallar Idi?
Masallacin Ɗahiru Bauchi.
Masallacin Ɗahiru Bauchi? To ina ka ɓata rai? Anya an sa kayan sallah kuwa?
An sa.
Ko shine wannan gezunan?
Shi ne.
Yayi. To ya kake ji yau take sallah?
Gaskiya ina jin daɗi.
Wa da wa za ka gaisar?
An gaishe da inna, in gaishe da babanmu, sai in gaishe da baba.
Aisha M. Ibrahim.
To a ina kika yi sallar Idi?
Masallacin Ɗahiru Bauchi.
To ya kike ji yau take sallah?
Ina jin daɗi.
Daɗi sosai?
Eh.
To wa da wa za ki gaisar?
Ina gaishe da mamana da babana, ina gaishe da kai, ina gaishe da mamana da umma, ina gaishe da yaya da baba da anti Magajiya.
Da fatan me?
Da fatan suna lafiya.
Na Muhammad M. Ibrahim.
To ina kai sallar Idi?
Masallacin Sheikh Ɗahiru Bauchi.
To ya kake ji yau take sallah?
Ina jin daɗi.
Ka sa kayan sallah?
Eh. Ina gaishe da kai, ina gaishe da babana, ina gaishe da mamana, ina gaishe da yayyina, ina gaishe da baba. M. Ibrahim.
Ina gaishe da babana, ina gaishe da baba, ina gaishe da inna, ina gaishe da mamana, ina gaishe da umma, ina gaishe da yaya.
Da fatan me?
An yi sallah lafiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka maimaita, sannan kuma ka kai mu na baɗin baɗaɗa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.